Shin menene Umrah package? Sa'annan wasu abubuwa ne ke cikin Umrah package? Wannan bidiyo na ɗaya daga cikin shirye-shiryen da Hausali Umrah ke kawo muku domin fahimtar duk abubuwan da ya shafi tafiya zuwa aikin Umrah. Mataki na farko, idan mutum ya shirya ma tafiya zuwa aikin Umrah, zai fara da neman kamfanoni da suke shirya tafiye-tafiye na zuwa aikin hajji ko umra, wanda aka fi sanin su da travel agencies. Mafi yawancin waɗannan kamfanoni masu shirya tafiye-tafiye na zuwa aikin hajji ko umra suna da rajista da hukumomin Saudiya da kuma haɗin gwiwa da kamfanonin jiragen sama da kuma hotel-hotel domin samarwa mahajjata booking na duk abubuwan da za su buƙata a tafiyarsu na aikin umra. Daga cikin muhimman abubuwa da kamfanoni masu shirya tafiye-tafiye na zuwa aikin hajji ko umra suke yi wa mutum shine takardar visa, takardar da zai ba wa mutum dama shiga ƙasar Saudiya domin gudanar da aikinsa na umra. Akwai kuma flight ticket, wanda shine tikitin jirgi da zai ɗauke sa daga ƙasarsa zuwa ƙasar Saudiya da kuma komo da shi zuwa ƙasarsa bayan ya kammala aikinsa na umra. Sai kuma hotel inda zai sauka a garin Makka da kuma a garin Madina. Waɗannan muhimman abubuwa da mutum zai buƙace su yayin tafiyansa na zuwa aikin hajji ko umra, idan ka tara su duka a jimillance, su ake kira da Umrah package. Wanda a ciki akwai flight ticket, wato tikitin jirgi, da kuma umra visa, sai kuma ground transport, wato jigila da ake yi wa mahajjata tsakanin Jidda zuwa Makka da kuma Makka zuwa Madina da kuma Madina zuwa Makka, sannan hotel inda mutum zai sauka. A wasu umrah packages akwai wasu catering services, kamar abincin da mutum zai samu a kowane rana da kuma jagora wanda zai nuna wa mutane guraren ibada da kuma guraren ziyara. Idan ka tara waɗannan abubuwan gabaki ɗaya, su ake kira ba Umrah package. Kowanne tana da kuɗinta. Yawan services da ke cikin package shine abun da zai determining kuɗin wannan package. Kamin ka biya kuɗi ko booking na duk wani Umrah package, kana buƙatan ka san waɗannan muhimman abubuwa guda uku. Abu na farko, what's included, da me da me ke cikin wannan Umrah package, domin sanin abubuwan da za ka tarar idan ka tafi zuwa wannan aikinka na umra a ƙasar Saudi Arabia. Abu na biyu, kana buƙatan ka san wannan tafiya a cikin group ne ko kuwa kai kaɗai. Sannan abu na ƙarshe, ya zama ka san da wannan kamfani tana da lasisi na iya bayar da wannan services kamar na umra visa, domin gudun kada kuɗinka ya shiga wani hali. Waɗannan muhimman abubuwa zai taimaka maka wajen sanin abubuwan da ya kamata ka tanada da kuma abubuwan da ya kamata ka sani yayin tafiyanka na zuwa aikin hajji ko kuwa umra. A mataki na biyu, idan mutum ya shirya matafiya zuwa aikin umra, akwai wasu muhimman takardu wanda mutum zai tanada, wanda da ita ne waɗannan kamfanoni masu shirya tafiye-tafiye na zuwa aikin hajji ko umra, wato travel agencies, za su yi amfani da ita domin samar maka da takardar visa da kuma tikitin jirgi. Za mu yi bayani akan waɗannan takardu da yadda ake samar da su a cikin bidiyo na gaba. Domin samun cikakkun bayanai akan abubuwan da ya shafi shirye-shirye da kuma tafiya na zuwa aikin umra, kai subscribing na wannan channel, kai following namu a cikin pages namu na social media domin samun notification ko kuwa sanarwa a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo da ke yin bayani akan wani ɓangare na aikin umra.